Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An hana Ganduje da Gwagwgwo shiga gurin manyan baki a gurin rantsar da Tinubu. Abubuwan da suka faru a gurin rantsuwa. Abubuwa da dama sun faru a yau da aka rantsar da shugabanni da gwamnoni don fara mulki, inda tsofaffin shugabanni suka mika mulki ga sababbi, gami da rantsuwar kama mulki da sauran jawabai. Daga Kano abin da ya fara ɗaukar hankali shine karyewar da mambarin NNPP ya yi a yayin rantsar da Abba Gida Gida, wanda dubban ɗaruruwan 'yan Kwankwasiya suka yi wa filin rantsuwar ƙawanya, ba abin da kake gani sai ja da fari.
His Excellency Chief Judge, His Excellency greeting the dignitaries in company of his
Chairman of the Executive Council, honorable members of the House.
Wani abu da ya ƙara ɗaukar hankali shine zuwan sarkin Kano Aminu Ado da jifansa da wasu mahalarta taron suka yi, wanda wasu ba su ji daɗin hakan ba, duba da girma da darajar sarkin. Sai dai wasu na ganin alaƙarsa da Ganduje ce ta jawo masa, wanda wasu ma na ganin wannan gwamnatin za ta iya tsige shi duba da yadda gwamnatin ke jan tsohon sarki a jiki. Hasali ma da yawa daga 'yan Kwankwasiya irin rawanin sarki Sunusi suka yi na jan rawani da fararen riguna. Kuma kowa da ya san Kwankwaso ne ya naɗa sarki Sunusin, shi kuma Ganduje ya tumɓuke shi ya naɗa Aminu Ado. Da wannan ake ganin tuni lamarin sarautar Kano ya tsamo-tsamo a cikin siyasa, wanda kuma sai abin da aka gani.
A banda jifa, banda jifa, banda jifa, banda jifa. Wallahi jifan sarki suke, wallahi jifan sarki suke. Jama'a, jifan sarkin Kano ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Suna jifan Aminu Ado. Jifa, jifa, jifa. Ana jifan sarkin Kano Aminu Ado. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jifa, dan Allah ku daina jifa, banda jifa. Banda jifa, dan Allah daina jifa. Banda jifa. Banda jifa, banda jifa. Na jifa su suke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan mutanen marasa daraja, marasa kima, mu muna nan garin Abuja mun ji duk irin abubuwan da suke aikatawa a Kano. To bi iznillahi ta'ala Allah ba zai ba su nasara ba. Wannan rantsuwa ta su ta tangal da suke tunanin ita ce ta ba su damar da su ci mutuncin manyan mu na Kano, mutanen mu, sarakunan mu na Kano. To insha Allah Allah zai ruguza su.
Baya ga wannan sai bayanin Abban da ya bayyana sun karɓi mulkin Kano da bashin maƙudan biliyoyi, wanda kuma dole za su bibiya su ji ta inda aka karɓo su da yadda aka yi amfani da su, wanda kan ake gani yana da alaƙa da maganar gwamnan da ya ce sun ba da mulki da rahoton abin da suka bari. Ruwan sabuwar gwamnati ne ta ɗora da ayyukan alkhairi, ruwanta ne ta tsaya bincike. Haka zalika sabon Gwamna Abba a A yayin karɓar mulkin ya nuna ɓacin ransa kan yadda gwamnan bai tsaya ya miƙa mulkin ga sabon gwamna da hannunsa ba, kamar yadda al'adar hakan take a dimokuraɗiyya. Wanda suke cewa ya zillewa hannun oba ɗin ne don ya samu halartar rantsar da Tinubu don sake samun shiga a gurinsa. Ga dai jawabin Abban kan wannan batu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me thank Almighty Allah for affording us the opportunity to witness to this historic occasion where the former governor of the state, who ruled Kano for 8 years, handed over to the executive governor that was elected on a free, fair, and credible election. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin. We have just heard the handover speech from the representative of the former governor. We have noted all that was said, but one thing is that I am very surprised at the departure from the established democratic tradition. Under normal circumstances, the outgoing governor is supposed to be around, is supposed to hand over to the incoming governor by himself. From 2003 to 2015, that was the tradition. Former governor, 1999 to 2003, handed over to the then incoming governor, Malam Ibrahim Shekarau. 2011, Shekarau handed over again to Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. 2015, His Excellency
Su kuma matasa tsiya suka ci gaba da yau ɗan takarar gwamnan a jam'iyyar APC, inda suke sanya farin gemu suna ta barkwanci da zolaya iri-iri.
Yau a jihar Kano rantsuwa biyu za a yi.
Eh.
Akwai ta Dawanau, akwai ta ku bani sunan gurin saboda manta wajen ma ni nake yi.
Eh.
Wallahi. To kafa ta kafa.
Akwai ta Indo Stadium?
Eh, akwai ta
To waye Dawanau din, waye Indo Stadium?
An ce ta waye a Dawanau za a yi.
Taka Dawanau za yi? Ita ta Gawuna.
Eh, kuma mai girma Abba Gida Gida za a yi Za a yi ta a Indo Stadium.
Ta Abba Gida Gida ba. To yanzu kai me zaka iya cewa kenan?
To ni da abin da zan ce zan raka ku, ni ma za ku raka.
To wannan sarbin da ka riƙe din na iska ce kenan.
Wallahi neman gafara muke wa al'ummar jama'a.
To ai yanzu ban ji kai wani abu na salati ko wani zikiri. Ko da mun duk a baki ne.
Duk a baki ne wallahi.
To shi kenan. To Allah ya sa daga nan har shekara 16 baka zo ba. A ci gaba da waiting ɗinka.
Kuma kamun wannan mummunan addu'a har shekara 16.
Ha, imana to ai muna da mutane a ƙasa, akwai comrade.
To ba za ku ɗan raba ni ba ko ɗan wani abu ne ba ku ɗan mun ba.
Akwai MB. Za mu ma kwamishina na Dawanau.
Yi ga kwamishina nan ga wani abu.
Daga Abuja kuma abin da ya fi ba da mamaki shine yadda aka hana Gandujen shiga gurin da aka tanadar wa manyan baki masu daraja ta musamman. Wanda kamar yadda BBC ta rawaito, 'yan sanda ne ma suka hana Gandujen shiga gurin saboda katin gayyata saka magarin kati ne mai launin kore ba mai launin zinari ba, wanda tsohon gwamnan ya yi tsayuwa har ta minti 10 kafin ya dangana ya koma cikin gama garin mutane. Duk da yabon nasa mika mulkin ya zo karɓar na Tinubu, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ka duk ka gama keta keta, ka gama fir'aunancin, ka gama rashin imanin ka da rashin mutunci da rashin tausayi, to ga ka nan yanzu ka fita. Mutum na da gidan gado ya koma can, yan baya da shi kenan ya balakuci. Kuma ya san yan bindiga na nan sun ce sai sun kan mai. Kuma muna nan muna yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a su kan mai.
Wasu na ganin wannan na da alaƙa da maye gurbinsa da Tinubu ke sanyi da Kwankwaso, wanda suka kana da Kwankwaso a Paris, kana daga bisani wata wayar Gandujen ta fito da ta nuna yayi maganganu marasa daɗi ga Tinubun. Kafin rantsuwar, ganin bidiyon tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya daki kujerar mulkin Najeriya shi ma ya ɗauki hankali, inda ake ta cece kuce a kai, shin me tsohon shugaban ke nufi da dukan kujerar? Bankwana ce ko takaici ko farin cikin an raba lafiya? Bayanin Tinubu na janye tallafin mai ya ɗauki hankali shi ma, sai jawabin bankwanan shugaba Buhari da ya bayyana zai koma ya kula da shanu da tumakinsa, wanda a cewarsa sun fi al'ummar Najeriya sauƙin kulawa. An dai gama rantsa-rantse gwamnoni da shugaban ƙasa daga yau sun fara mulki, tsofaffin shugabanni kuma sun zama tsofaffi. Da fatan Allah ya sa albarka ya kuma taya riƙo. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya. Duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 07032494999, 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070.